Ce duk hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar raka'o'in sallah da lokutan sallah jimlace, babu wannan hadisin.
Gaskiya ne.
In dai hadisi ne, to har abadan duniya wallahi sai dai ka bar sallah, amma ba wani hadisi da ya taba ce maka yi sallah azhar raka'a huɗu, yi sallar la'asar raka'a huɗu, yi magariba raka'a uku, yi isha'i raka'a huɗu, yi asuba.
Saboda haka ina da wani ɗan bayani dangane da wani mutumi. Duk wanda yake ganin cewa a cikin duk masu saurare, duk wanda yake ganin cewa zai tafi kawai je, na sallame shi. Saboda haka sai dai mutum yana tambaya ya tsaya, amma in baka da tambaya ka ya wuce. Akwai wani mutumi wanda ana kiransa da wani ba dan gungu ba, wani dan Kala Ƙatu, wanda kaga yanzu yanzu nan na faɗi sunansa kuma na riga na manta. An gane ko? To in short, watakila mutane za su gan shi a bidiyo, watakila idan mai yiwa, watakila masu ɗauka, watakila in sun tashi haɗawa, in sun saka Masussuka, wani ko Kabiru yake ko wane ne Masussuka, ban san dai actual sunan ba, amma a sunansa akwai something Masussuka. Abin da yasa na kawo maganarsa anan, domin muna magana ne kan hadisan da suka shafi har abin da ya shafi sallah da alwala da sauransu. To maganar da ya shine kamar shi da ake kallon sa babban malami, wanda yake a gurin waɗanda suke sauraron sa shi ya tumbatsa, domin shi bai yadda da duk wani hadisi ba. A gurin sa hadisi ƙarya ne, kusan ma mai sauraron hadisi kamar ma ya bar musulunci. An gane ko? Duk da ayoyin da suka yi nuni da cewa hadisin nan a cikin Alkur'ani akwai inda Allah ya nuni da shi. Allah subhanahu wata'ala kai tsaye, kamar inda na sha kawowa a nan masallacin, na sha faɗa muku, Allah ya ce kama arsalna ilaikum rasulan minkum, kama arsalna ilaikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. An gane ko? Kamar haka ne Allah subhanahu wa ya tura muku me? Ya tura muku manzo. Kama arsalna fikum, aka tura muku a cikin ku manzo, aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin ku, yatlu alaikum ayatina, yake karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma yake tsarkake ku daga dattin shirka, wa yuallimukumul kitaba, sannan yake sanar da ku ilimin littafi. In an ce alkitab anan, malamai suka ce yana koma, isharar tana koma ina? Kan Alqur'ani. Domin a cikin Suratul Baqara Allah ya ce alif lam mim zalikal kitab. An gane ko? Alkitab anan wa yuallimukumul kitaba, Alqur'ani kenan. Wal hikma, kuma yana koyar da ku hikimomi, ma'ana abin da yake wataƙila zai baku, zai koya muku warwarewar wani hukunci da ke cikin Alkur'ani din, shine alhikima din. An gane ko? Sai wasu malaman suka ce ai alhikima anan, kamar yadda malaman tafsiri suka fasara, shine as-sunna, sune hadisan da muke karantawa a yanzu. An gane ko? To ka kai tsaye cikin ayoyin Alkur'ani, wato akwai ishara ta cewa hadisai akwai gurbin su tun a cikin Alkur'ani. Allah ya yi ishara da cewa dama akwai su, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗe su, sannan su daban ne za a rubuta su, su ne cikamakon hukunce-hukuncen da watakila idan an kawo ayoyin Qur'anin, su hadisan za su karasa warwarewa yadda ya kamata. An gane ko? To wannan shine. To duka da waɗancan ayoyin da sauransu, to su ba su yarda da hadisi ba, suna ganin ƙarya ne, shaci faɗi ne, magana banza ce. Sai dai har yanzu ban san yaya ne su suke fassara da alhikima ba in sun zo daidai nan gurin a wannan ayar. Domin idan ka ce wa yu'allimukumul kitaba, yana sanar da ku ilimin littafi, sai ka zo ka ce wal hikima, sai ka ce ita ma alhikima yana nufin Alqur'ani, to kai ai kai gwari, kai maimai. Kuma Alqur'ani akwai inda ba maimai bane ba, ba a maimai. In an zo an faɗi magana a baya ba, in kaga an maimaita ta a gaba, to ba mamaki akwai dalilin da yasa Allah ya maimaita ta. Amma kai nan da kace wal hikima, sai ka zo ka ce ana nufin alkitabu can, wai ko duk akan Alqur'ani ne, to kai baka fahimci ayar ba, kai molanka, jahilcin mutum ya bayyana. An gane ko? Kuma shi jahili ne malamin kansa. Saboda haka wal hikima yana nufin alqur'ani, wannan hadisai kenan. To duka sai ya ce abin da ya ja hankali na har zan yi magana a kansa, domin na sha sauraron suna jinsa duk kwaɓan da suke yi. Amma sai suka ce, sai ya ce shi wancan masu suka din, babu inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko babu wani hadisi guda ɗaya cikin Bukari kaf wanda ya zo da maganar abin da ya shafi wai lokutan da ake yin salloli, lokutan da aka ga Annabi na yin salloli, ko hadisan suke nuna haka. Ya ce wai hadisin guda ɗaya, wani hadisi ne a cikin Bukari, wai shi ma ya ce wai ko kaza wa kaza, haka ya faɗa. Mutane za su saurare shi, za su ji shi abin da ya faɗa. To saboda haka yana faɗan wannan, wallahi sai naga ko maganar da ya kamata mutanen da suke sauraron su, suke gaban sa, ya kamata ma yana yin wannan maganar su watse gaba ɗaya. Shi ya zo yana sukan Bukari da littattafan Bukari da Muslim, ashe bai ma san su ba kwata kwata.
Wanda ya kamata a ce lokacin da zai fara wannan da'awar, ya kamata ya san Bukari, ya san Muslim, ya san me suka kunsa, ta yadda idan ma zai rusa su ne, to sai ya rusa su da hujjojin cikin littattafan. Amma ka zo a matsayin ka na wai babban malamin da ake saurara a duniya, har kake ɗora karatun ka kan midiya ka ce wai Annabi sallallahu, wai babu hadisi da ke nuni akan wai lokutan sallah. Ai kaga mutum ya riga ya kwaba. To shi yasa kai tsaye a gurguje, a cikin Bukari din akwai hadisai kamar haka, ko in ce akwai hadisi kamar haka, wanda ba wai shi din wai in na kawo masa shi, in na kawo wannan malamin dole sai ya yadda ba. Akwai hadisai kamar haka waɗanda insha Allah zan yi ƙoƙari zan kawo su yanzu. Hadisi na farko zan kawo shi ne wanda ya yi magana akan abin da ya shafi su lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbansa suka rawaito yake yin salloli a wannan lokaci din. An gane ko? Idan na kawo su kuma, sannan kamar yadda ya faɗa a cikin hadisan dai ya a cikin maganganunsa, ya ce babu gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni ko da ishara ne cewa sallar azahar raka'a kaza ce, la'asar raka'a kaza ce, bare magariba ko isha da sauransu. To na farko, hadisin da zan fara kawo masa, hadisin yana nan a cikin Bukari. Idan shi wannan malamin akwai shi a Bukari, hadisin akwai shi a Muslim. Idan ya je hadisi na 875 cikin Bukari kenan, zai tarar da wannan hadisin, domin Bukari ya kawo shi a hadisi na 800 da nawa? Hadisi na 875. Ku riƙe mun wannan hadisi na nawa? 875. Shi wannan malamin ya cikin Bukari zai samu wannan hadisin. An gane ko? Domin Bukari ya fitar da shi a wannan line. Ga hadisin zan kawo masa. Idan kuma zai ɗauki littafi irin wannan da muke karanta ya duba cikin Umdatul Ahkam, zai samu shine jerin hadisi na 54. An gane ko? Gashi abin da hadisin yake faɗa. An Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, take cewa laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi tsira da amincin Allah, tabbas Annabi tsira da amincin Allah lallai ya kasance, an gane ko, ya kasance yusallil fajra, ya kasance yana yin sallar alfajra, ma'ana sallar asbahi. Ya kasance, an gane ko, yakan yi sallar asbahi. Lokacin da yakan yi wannan sallah din, fa yashhadu ma'ahu nisa'un minal mu'minin, an gane ko, minal mu'minina ko nisa'un minal mu'minat. Ya kasance lokacin da yake yin wannan salloli din, mataye daga cikin matan muminai suna zuwa su halarci wannan sallah din tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutalaffi'atin bimurudihinna, suna lulluɓe da mayafansu, su wa'innan matan kenan da suke zuwa wannan sallah din. An gane ko? Thumma yarji'ina ila buyutihinna, sannan su waɗannan matan su koma zuwa gidajensu. Ma ya'rifuhunna ahadun minal ghalasin, babu wanda ke iya gane su saboda duhu duhu. Yanzu kaga kai tsaye abin da wannan yake nunawa, raddi yake yi ga 'yan Kala Kato kenan da suka ce babu lokacin da ake yin salloli a cikin hadisai a cikin Bukari. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin, tabbas ya kasance, in ji matarsa, yakan yi sallar asubahi. Lokacin da yake yin sallar asubahi din, mataye daga cikin matan muminai suna zuwa su halarci wannan sallah din a zamaninsa, suna lulluɓe da mayafansu. An gane ko? Sannan muhallin shahidinmu shine thumma yarji'ina ila buyutihinna, sannan su koma zuwa gidajensu. Ma ya'rifuhunna ahadun min al-galasin, ba wanda yake iya gane wannan matan saboda duhu duhu. Ma'ana wannan hadisin yayi ishara, yayi nuni cewa sallar asubahi ana yin ta ne da me? Da duhu duhu, ba haske yayi, ba gari ya waye gaba ɗaya ba. An gane? Ma'ana alfijir daga ya keto lokacin ta yayi. An gane? Kafin gari ya karasa wayewa fau. Saboda haka sai ai me? Sai a sallace ta. Gashi tunda mataye a wancan lokacin, matan mumine, suna komawa gida kafin me? Kafin wannan abun nan din, kafin a ce gari ya karasa wayewa gabaki ɗaya. Kaga wannan ishara ne ga lokacin da ake yin sallar me? Da ake yin sallar wannan sallar asubahi. To bayan wannan, ga hadisi na gaban wannan. Hadisi na gaba shine wannan wancan hadisi na nawa muka bashi? Na 40 da nawa? Na 45 ko? To wannan kuma na 46 gaban wannan a cikin littafin da zai, a cikin littafin in zai duba Umdatul Ahkam kenan. An gane ko? Kuma wannan hadisin da za mu karanta yanzu, Tirmizi ya fitar da shi a cikin littafinsa. An gane ko? Bayan Tirmizi, Nisa'i ya fitar da shi, shi ma duka, ba Bukari kawai ba. Domin bayan Bukari ya fitar da shi, Tirmizi ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi a wannan Nisa'i.
Shi ma Nisa'i shi ma ya fitar da shi. Duka waɗannan sun fitar da su a cikin littattafansu. Saboda haka su ma ƙari ne, ko in ce shi ma wannan hadisin ƙari ne kan wanda na kawo. Malai yake cewa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, an karɓo, radiyallahu anhuma, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare yadda a gare su, da shi da babansa, da Jabir ɗin da Abdullahi ɗin duka duka sahabban Annabi ne, kuma dukansu sahabbai ne. Allah ya kare yadda a gare su. Kala yake cewa kana Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yusalli zuhura, Annabi ya kasance yana yin sallar azahar bil hajirati, da garjin rana. In an ce garjin rana, tun da shi wancan da masussukan ya ƙi je zauna gaban malaman fiqihu su koya masa ya koya. Abin da ake nufi da garjin rana shine lokacin zawali, sanda rana ta bar tsakiyar sama. An gane ko? Wannan shine lokacin sallar azhar, sanda rana ta yi me? Ta bar tsakiyar sama. To wannan kenan, an gane ko? Sannan wal asri, ita kuma sallar la'asar, washamsu naqiyatun, shi kuma ita kuma ana yin ta ne lokacin da rana ba ta ba garji ba ne, ta bar garji, ma'ana ba ta ƙona mutum kamar lokacin da ake sallatar lokacin sallar azhar. An gane? Amma naqiyatun kuma bata zama ja ba, bata zama ja ba, domin rana tana fara zama ja. To yanzu ba maganar sallar azhar ake ba, ba maganar la'asar ake ba, an gangara kuma maganar magariba kenan, ta an nufaci magariba kenan. An gane ko? To saboda haka wannan abin da ake nufi da washamsu naqiyatun, ana nufin daidai lokacin da shi wannan malamin ya ga mu da muka yi da hadisi muke yin sallar la'asar. To wannan shine abin da isharar da ake, wannan shine yana mana ishara kenan da wancan. An gane ko? Washamsu naqiyya, lokacin da rana bata zama ja ba, amma tana dab da za ta zama ja. Wasu malaman suka ce tana rawaye rawaye kenan, in ka kalle ta kana iya haɗa ido da ita, ga ta a sama, amma me? Amma bata kai ga ta zama jajawur ba, bata kai da ta zama ta fara zama ja ba. An gane ko? Daidai lokacin da ake yin sallar la'asar, to shine wannan magana take ishara da wannan. Wal maghribi ko wal maghriba idza wajabat, ita kuma sallar magriba idan rana ta faɗi, shine idza wajabat din kenan. Domin kan magriba ai kowa sallar magriba din ma dama ai sallar dama an kira ta magrib ne saboda dama faduwar rana ne ake yin ta. An gane ko? Dama in rana ta faɗi kaga ana nufin magrib kenan. To idza wajabat, idan ita sallar magriba idan rana ta faɗi, to wannan ita ma ita ce lokacin ta. Wal isha, ita kuma sallar isha ahyanan wa ahyanan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance na yin ta ahyanan wa ahyanan. Ga fasarar ahyanan ɗin nan, idan malam yana tare da ni ko ɗalibansa suna jina. Ahyanan din shine idza ra'ahu mujtama'u ajjala, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga mutane sun zo da wuri, ma'ana ana kiran sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mutane sun cika masallaci, to ajjala, sai a gaggauta a yi sallar isha din. An gane? Kuma kowa ya, in dai mutum na jin larabci ba molanka yake yi ba, an ce al'isha ya san abin da ake nufi, ana nufin lokacin da ake yin sallar isha, domin lokacin da ake cin abincin dare kenan, domin da magariba ba lokacin da ake cin abincin dare ba, ana cin abincin dare ne dama, shi yasa shi ma abincin dare yake da suna makamancin sallar isha, al'asha din, lokacin sallar isha. An gane ko? Shi yana ɗaukan al'asha'u, ita kuma tana ɗaukan isha. An gane ko? Kawai wasali ne zaka canza, sai wancan ya koma abincin dare, ita kuma wannan ta koma sallah. An gane ko? To saboda haka wannan kenan. To ita isha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance na yin sallar isha wannan a hayanan wa hayanan. An gane ko? Ga ahayanan ɗin nan, ga ahayanan ɗin nan kamar yadda ya zo a nan gurin. Idza ra'ahu mujtama'u ajjala, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga an kira sallah, kamar yadda yanzu muke kiran sallah watakila ƙarfe 8 saura minti 10 ko 8 da 40 a ko kai 7 da 40, to idan aka kira sallah daidai wannan lokacin, to kurun idan mamu suka cika masallaci, to Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi me? Kawai zai gabatar da ita. An gane ko? Wa idza ra'ahum abta'u akhara, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ga mamu ba su zo da wuri ba, to ita sallar isha'i Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jinkirta ta. To yanzu wace sallah ya rage mana? Sai sallar asuba. Wasubuhu, ita kuma sallar asubahi, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusalliha bi ghalasin, ya kasance yana sallatar ta da sauran duhu duhu kafin gari ya karasa wayewa gabaki ɗaya. To kaga waɗannan gabaki ɗaya, ina jin in dai hadisi yake nema a abin da ya shafi wace sallah, a abin da ya shafi lokutan sallah, kamar ina jin na bashi la'asar, Lokacin da kaga muna yin sallar la'asar da kai da mutanen ka, gashi ya zo mana a hadisi. Wannan shine ya indicating, ya mana ishara da lokacin da ku ƴan Kala Kato kuka ga mu muna yi. Azahar gashi ya zo bil hajira, shi sa kuka ga muna yin ta lokacin da kuka ga muna yi. Annaqiya shine kuka ga muna yin lokacin muke yin la'asar lokacin da kuka ga muna yi. Wal maghrib, ita ko wannan dama kun gani kuma kun sani. Wal isha, shi ya sa muke yin ta da lokacin da kuka ga muna yi. Saboda me? Saboda shine wannan ne yake ishara ga lokacin sallar isha. An gane ko? Sallar asuba kuma bi galasin, hadisi har guda biyu. Na farko yayi magana lokacin da ake sallar asubahi. Wannan na biyun ma yayi magana lokacin da ake yin sallar asuba. Saboda haka to wannan idan dalili kake nema ba molanka kake yi ba, to saboda haka ga waɗannan dalilan nan da kai da waɗanda suke sauraron ka. To sai hadisi na ƙarshe da zan kawo maka. Na me? Na da kake cewa babu magana akan sallar isha a salloli guda nawa nawa ake yi. Wai kace duk Bukari babu, to ga hadisi, bari an kawo maka hadisi cikin Bukari din, bari an kawo maka guda ɗaya, ba dan shi kadai ne ba. Hadisin farko gashi nan, shi ma yana cikin Bukari. Watakila in kana so shi ma a baka dalili, a baka kai numbers sai a baka. Yana nan hadisi na 957. Hadisi na 957 cikin Bukari, ka je ka duba shi, gashi zan karanta shi ana. A cikin kuma wannan littafin da nake karantawa, shi kuma yana hadisi na 59. Mala yake cewa an Abi Hurairah ko an Abi Qatadatul Ansari kai. An Abi Qatadatul Ansari radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Qatadatul Ansari, Allah ya kare da gare shi. Kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance yaqra'u fi kulli ko fi raka'ataynil ulayaini min salati zuhuri bi fatihatil kitabi wa surataini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana karantawa a duk lokacin da ya zo yin sallar azahar a raka'o'in farko waɗanda ake yin su guda biyu sannan a yi zaman tahiya. Annabi ya kasance yana karantawa bi fatihatil kitabi, yana karanta Fatiha, ita ce fatihatul kitab, yana karanta Fatiha wa surataini, da surori guda biyu. Fatiha da sura, kowace sallah, kowace kai raka'a, Fatiha ɗaya, sura guda ɗaya. An gane ko? Shi yasa kaga a nan gurin sai Abu Qatada ta yake cewa me? Sai ya kawo maka su cewa guda biyu ne. Ya kasance yana me? Kaga aka ce maka ya qara'u fi raka'atainil ulayni, raka'o'in biyun farko. In dai ka ji larabci ka san wannan musanna ne, ba mufradi ba ne ba, ba mufrad ba ne ba. Min salati zuhuri, a cikin sallar azhar. Ga yanzu ga raka'o'in farko da ake yi kafin zaman tahiya. Kai nan masussuka, dan kai ne masussukan ba, ya kamata a yi sussuka a kanka, ka gane ai. Saboda haka to a raka'o'in farko guda biyu da annabi yake yi, yana karanta Fatiha da surori duka a cikin su guda biyu. Wa yudawwilu fil ula, annabi yana tsawaitawa a raka'a farko. Wa yuqassiru fi thaniya, kuma yana gajartawa a raka'a ta biyu. Fi thaniya, a wa'innan raka'o'in guda biyu. Kaga raka'o'i guda biyu sun zo ko? To na baka guda biyu. Sai sahabu yake cewa wa yusmi'una, ko kuma wa yusmi'una, annabi sallallahu alaihi wasallama yana jiyar da mu, wa yusmi'una al-ayat, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jiyar da mu al-ayat ahyanan, yana jiyar da mu waɗansu ko ayoyi ɗaya ɗaya a cikin ayoyin da yake karantawa a waɗannan sallolin ko a wannan sallah ɗin, domin sallah ce wacce ake ɓoye karatun. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jiyar da sahabbai, yana ɗan jiyar da su. In ya jiyar da su, kamar in annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ya ce alhamdulillahi rabbil alamin a fili, a wannan kai a ɓoye, in ya zo arrahmanir rahim sai su ɗan ji ɗan kaɗan. Annabi ya ce arrahmanir rahim amma ɗan kaɗan. Ya ce ya kasance yana jiyar da mu al'ayat, ‘yan ayoyin waɗanda in ya karanta ta ayoyi kamar guda uku, to ta huɗu sai su ɗan ji abin da annabi ya ce. To a wannan sallar kenan ya kasance yana jiyar da mu wannan kenan. Wakana, ya ce annabi kuma ya kasance ya ƙra'u fil asri bi fatihatil kitab, haka ita ma a sallar la'asar ya kasance yana karantawa bi fatihatil kitabi, da menene? Da Fatiha, wa surataini, da surori, kamar dai waɗancan dai da muka gaya muku a farko. Fatihatul kitab wa surataini, da surori guda biyu. Yudawwilu fil ula, yana tsawaitawa a raka'a farko, wa yuqassiru fi thaniya, sannan kuma yana gajartawa a raka'a ta biyu. Haka sallar annabi sallallahu alaihi wasallam take. Idan ya ja doguwar sura a raka'a farko, to sura ta biyu annabi yana jan gajeriyar sura ne. An gane ko?
Wa fir raka'ataini al-ukhrayaini bi ummil kitab. A kuma raka'o'i na guda biyu da suka rage, kaga huɗu sun zo kenan. Haka ne? Can a guda biyu ana karanta mai Fatiha da sura, a nan a biyun ƙarshe ana karanta mai sura kadai. Bi fatihatil bi ummil kitab, annabi yana karanta ummul kitab. To yanzu a zahar da la'asar, yanzu ishara an yi indicating cewa ishara ta bayyana cewa raka huɗu ake ko bai ta bayyana ba. Gashi cikin hadisi, a raka biyun farko ana karanta Fatiha da sura, a raka biyun ƙarshe ana karanta ummul kitab kadai, bi ummul kitab, iya Fatiha kurum. Wannan kenan. Wakana annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yudawwilu fi raka'atayn al-ula, fi raka'atil ula kai, ya kasance yana tsawaitawa a raka'a farko fi salati subhi, a sallar asubahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tsawaitawa a sallar me? A sallar asubahi. Wa yuqassiru fi thaniya, sannan kuma yana gajartawa a raka'a ta biyu. Yanzu ita kuma za ta tabbata raka'a nawa ake yi? Guda biyu. To wannan kenan. Saboda haka yanzu da shi wannan malamin da ɗalibansa za mu bar shi da waɗannan abubuwan guda biyu. Idan ya zo ya kare abin da muka faɗa a nan gurin, to shi kenan, mu zo mu ba shi amsoshi na gaba. In bai kare ba, bai iya kareta abin da muka faɗa ba, to ta tabbata duk abin da zai faɗa in dai akan hadisai ne kawai ta tabbata. Dama ta tabbata jahilcinsa ya bayyana. Kuma dama duk mutumin da ya ce zai yi addini ba tare da ya duba hadisai ba, dama ƙarshen jahili ne da kiki ne, kuma ƙarshe ba inda wannan aƙidar za ta kai shi sai tashar kafirci. Allah ya tsare mu. To wannan kenan dangane da shi wannan mutumin da ɗalibansa gabaki da wanda suke yan kwakyariya ne. Kuma muna nan tun da haka suke yi, haka suka faɗa, haka suke faɗa, kuma haka suke tahowa, to lalle za mu ci gaba da ƙwanƙwasar kansu, ba za mu fasa ba. To ban sani ba ko na ga kun gaji, amma ina da maganganu guda biyu waɗanda zan yi magana akai. Mun yi minti nawa ne? Mun kai awa ɗaya? Eh, minti 50 ko kai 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 kai, mun yi awa ɗaya. To saboda haka in mutane na ga sun gaji, to ya kamata mu tashi daga abinda muka faɗa daidai. Allah ya ba mu lada akan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.